Fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa jam'iyyar Democrats a Amurka ta mai da kakkausar martani akan abin da aka yi, inda ta ci abubuwan da gwamnatin Amurka ke faɗa ƙarya ne. An kwantar da uwar gidan Bobi Wine, jagoran adawa a ƙasar Uganda, a asibiti bayan harin da wasu masu ɗauke da makamai suka kai a gidansu. A Najeriya, gwamnatin jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar ta ce ta ɗauki ƙwararan matakai don shawo kan matsalolin watsi da ƙananan yara da ake samu a jihar.
An samo matakai da ake bi ɗaya bayan ɗaya ana magance su. Ɗaya daga ciki shine tanadar da wurin da in aka samu irin waɗannan yaran za a kai su. Kuma yanzu akwai shiri da ake yi wadda za a yi na yara maza ma daban da yara mata daban.
Akwai shirin tattauna duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Mummunan harbin da jami'an tsaron kan iyaka na Amurka suka yi wa wani mutum a lokacin da suka kai samamen farmaki a birnin Minneapolis na Amurka ya haifar da sabuwar zanga-zanga da kuma sukar gwamnatin Trump da ma jami'an yankin. Ma'aikatar tsaron cikin gida ta ce mutumin mai suna Alex Pretti mai shekaru 37 na ɗauke da bindiga ne tare da yi wa jami'an barazana. Sai dai hotunan bidiyo da aka nuna a shafukan sada zumunta sun nuna shi riƙe da wayarsa a hannu, daga baya kuma jami'ai suka murkushe shi, aka ji kuma harbin bindiga. Ba dai wato bai dai kama da mutumin da zai cutar da mutane ba.
A lot of people laying flowers, they've come to light candles and laying them.
Wakilin BBC ce mutane da dama sun ajiye furanni tare da kunna kendir da kuma rubuta saƙonni a jikin kwalaye, da kuma suke ambatan sunan wanda aka harbe. Jam'iyyar Democrats a Amurka ta mayar da kakkausar martani akan harbin da aka yi, inda ta ce abubuwan da gwamnatin Trump ke faɗa ƙarya ne. Gwamnan California Gavin Newsom ya yi kira ga sakataren harkokin tsaron cikin gida ta ƙasar Kristi Noem da ta sauka daga muƙaminta. Kazalika ya buƙaci da a sallami shugaban jami'an tsaron da ke kan iyaka da kuma dakatar da abin da ya kira samame da kuma mayar da bakin hauren da ake ba bisa ka'ida ba. Shuka gwamnan Minnesota Tim Walz bayyana abubuwan da ke faruwa yayi a matsayin abin damuwa. Sanata Amy Klobuchar kiraye ga jami'an shiga da fice na ƙasar da su bar jihar. Mummunar iska mai kankara ta haifar da ruwan sama a jihohin New Mexico da kuma Texas, a yayin da kuma take ci gaba da yaɗuwa zuwa sassan da ke arewa maso gabashin Amurka. Mutane miliyan 200 iska za ta iya shafa, sannan kuma masu hasashen yanayi sun gargaɗin cewa za a iya samun sanyin da zai kai ƙasa da maki 1 a ma'aunin Celsius. Tun aka ɗauki wutar lantarki musamman a Texas da Louisiana, sannan kuma mutane fiye da 100,000 na zaune a cikin duhu. An dai sauke tashi da saukar jirage kusan 13,000 a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana gudanar da zagaye na uku kuma na ƙarshe a zaɓen mazaɓu da dama a Myanmar.
Polling stations have been well prepared with clear directions.
Wakilin BBC ce an shirya komai na zaɓe a mazaɓu, inda aka kai na'urar kaɗa ƙuri'a, sannan kuma ana kyautata zaton za a samu fitowar masu kaɗa ƙuri'a da dama a wannan karan. Ana kyautata tsammanin jam'iyyar da ke samun goyon bayan sojoji ce ƙasar ce za ta yi nasara a zaɓen da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka bayyana a matsayin ba yabo ba fallasa. Myanmar na fama da cikin gida, wato rikicin cikin gida, tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula kusan shekaru 5 da suka gabata. Ba dai a gudanar da zaɓe a wasu manyan yankuna da ƙungiyoyin 'yan tawaye ke riƙe da su ba. Wata kafar 'yan labaran Iran ta rawaito cewa gwamnatin ƙasar ta dawo da intanet ɗin da ta ɗauke a sassan ƙasar. Gwamnatin ta katse intanet ɗin ne a lokacin da aka fara zanga-zanga nuna adawa da matakan gwamnati a faɗin ƙasar a ƙarshen watan da ya gabata. Jami'ai sun ce kafin komai ya zama daidai a game da intanet ɗin, za a ɗan ɗauki lokaci saboda wasu matsaloli na na'ura. Ɗaukewar intanet ɗin ya sa an gaza tabbatar da adadin mutanen da aka kashe a lokacin zanga-zangar. Ko da kyauta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Amurka ta ce an kashe mutane fiye da 4,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga ƙasar Uganda, inda aka kwantar da uwar gidan Bobi Wine, jagoran adawa a ƙasar, a asibiti bayan harin da wasu ɗauke da makamai suka kai a gidansu a birnin Kampala. An kai harin ne kwanaki bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Barbara Kyagulanyi ta ce tana cikin gida lokacin da wasu sojoji suka afka cikin gidansu a ranar Juma'a da daddare, suna kuma tambayar inda mijinta yake tare da ƙoƙarin duba wayarta. Ga fasar rahoton Alfred Lasteck.
Barbara Kyagulanyi da ke kwance a gadon asibiti ta shaida manema labarai cewa wasu ne sanye da kakin soji suka afka gidansu, tare da mata tambayoyi, ciki har da neman dalilin da ya sa ta auri mijinta Bobi Wine. Ta ce mutum biyu suka tsare ta yayin da sauran suka shiga yin bincike a gidan. Ɗaya daga cikinsu ya nemi ta buɗe masu wayarta, inda ta ƙi, ta ce ya kama wuyanta ya ɗaga sama. Miss Kyagulanyi ta ce daga baya ta suma, aka tafi da ita asibiti inda ake mata magani kan damuwa da kuma 'yan raunukan da ta samu. Mijinta dai ya shiga ɓuya tun lokacin da aka ayyana Yoweri Museveni a matsayin wanda ya yi nasara zaɓen shugaban ƙasa a Uganda. Jam'iyyar Bobi Wine ta NUP ta yi watsi da sakamakon zaɓen.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Alfred Lasteck. To a Najeriya, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa wato NHRC ta ce an samu ƙaruwar matsalolin watsi da ƙananan yara fiye da 100 da haƙoƙinsa a jihar Gombe a shekarar da ta gabata, wato ta 2025. Matsalolin dai sun ƙunshi watsin da wasu iyaye maza sukan yi da 'ya'yansu, al'amarin da aka fi kokawa a kansa a jihar, da cin zarafin yara da dai sauransu. Sai dai gwamnatin jihar ta Gombe ta ce matsalolin ba su kai yadda suke a wasu jihohi ba, sakamakon irin kwararan matakan da take ɗauka don shawo kansu a kuma faɗin jihar, kamar yadda za a ja hirarsa a hirar wato da Aisha Aliyu Jafar ta yi da Ismaila Obami Silli, daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar ta Gombe.
Idan aka duba aka haɗa shi ma da abubuwan da ke faruwa a wasu jihohin, za ki ga cewa mu a jihar Gombe abubuwan ma da sauƙi daidai gwargwado, duba da irin matakan da ake ɗauka a jihar Gombe. Lallai ba mu ji daɗin mu ga irin hakan ba, saboda ko yaro ƙwaya ɗaya ne aka ce yau an yada shi, kin ga abin damuwa ne. Shi yasa ma ita jihar Gombe take da irin wurare ɗin na kula da yara, gidaje dai inda ake ɗan kula da irin waɗannan yara ɗin.
To shin kun ma fahimci dalilan da yasa ake samun haka ɗin? Za a ga an watsar da yara yawanci, ko da iyayen gaba ɗaya ko kuma dai mahaifi ya yarda ɗa ya bar ma mahaifiya.
Ito wannan dalilai kam suna nan ai kamar yadda kowa ya san su a ko'ina, kuma kamar yadda nake gaya miki ba wani abu ne wadda za a ce ko jihar Gombe ne ke da shi ba, kusan dukkan ko'ina aka taɓa za a ga irin wannan cases ɗin ana samun su. Saboda haka kowanne society da irin nata dalilai ɗin. Wasu za a iya samun wani akasi haka, ko irin waɗanda aka samu ko su 'ya'yan da aka haifa ko a cikin aure ba, akan samu irin wannan matsalolin, ko kuma akan samu watakila wata matsala ta rabewar aure da dai duka dai irin waɗannan abubuwa da ake samu a cikin al'umma, ana ɗan samun irin wannan cases ɗin. So saboda haka waɗannan abubuwan su ne sukan ɗan faru har a samu irin wannan matsalolin a cikin al'umma.
To kamar waɗanne matakai ne kuke bi wajen magance wannan matsalar?
An samo matakai da ake bi ɗaya bayan ɗaya ana magance su. Ɗaya daga ciki shine daman ka tanadar da wurin da in aka samu irin waɗannan yaran za a kai su. Kuma yanzu akwai shiri da ake yi wadda za a yi na yara maza ma daban da yara mata daban, saboda gudun kada yara yayin da suke girma a riƙa samun wani ɗan akasi abin da ake guda kuma a ce ana samun su. Saboda haka akwai matakai sosai sosai wanda gwamnati take ɗauka wajen tabbatar cewa duk yaran da suka tsinci kansu a irin wannan hali, gwamnati ta yi matuƙa, ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa ba su zo kuma sun ƙara shiga wata matsala fiye da irin matsalar da aka sanya su ba.
To kamar ɓangaren su iyayen fa da ake ganin su ne suke yasar da waɗannan yaran, kuma hakan yakan kai ga irin kamar lalacewar tarbiyya da dai samun abubuwa kamar ayyukan laifi haka a cikin al'umma.
Iyaye kam daman sai dai kai ta ƙara kira a gare su, saboda lokacin da wani zai je ko ya yasar da yaronsa ko abin, ai baka ma san cewa wane ne yasar ba, tunda ba wanda zai zo ya ce gashi nan ya yada yaronsa a fili. Saboda haka kira ne za mu yi ta yi gare su.
A daraja ɗan adam, shi ɗan adam yau ko kaza ce aka ce maka ta fita baka ga inda take ba, ya kamata a ce idan dare ka ce ina kaza nan ta, balle ɗa. Saboda haka ya kamata a san kimar ɗan adam, ko yaro ne ko babba ne, duk inda yake.
Ismaila Uba Misali, daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe a Najeriya kenan. Muhimman ayyukan rediyo ga mai saurare dai sun hada da ilmantarwa da nishadantarwa da kuma wayar da kan jama'a. Kuma Sheikh Musa Muhammad Umar, wanda aka fi sani da Bakura Addusawi, wani mai lalurar gani da ke birnin Maiduguri na jihar Borno, yana cikin ɗimbin mutanen da suka kwashe shekara da shekaru suna sauraron sashen Hausa na BBC tare da amfana da hakan. Hasali ma dai ta haka ne ya koyi harsunan Hausa da Turanci, Ingilishi, kamar yadda ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed a wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja.
Ni ma'abaucin jin rediyo ne sosai, ni ne BBC, ni ne tashin Hausa na Muryar Amurka, ni ne Deutsche Welle, ni ne Izatul Qur'anil Karim min al-Mamlakatil Arabiyyati Saudiya, wato tashan Makka kenan na Saudiya. Kuma a sauraron BBC ne na koyi Hausar gaba ɗaya.
To kuma gashi kana Hausa raɗam ga ka Kanuri.
Eh, shine ban taba zuwa wani gari na Hausawa ko Kano ko Katsina ko Kaduna ban yi kwana ɗaya ba. Daga sauraron BBC da waɗannan rediyoyin da nake fada da su ne na fahimci Hausar radau madau, alhamdulillahi.
To ya wace hikima ka yi amfani da ita har ka koya Hausa ta hanyar rediyo?
To a wani lokaci abin da ya shafi programs din, wato shirye-shirye da ya shafi Larabci da Hausa, zan saurara. In na saurara abubuwan da aka fada a cikin harshen Hausar, sai in ji fassaran a cikin harshen Larabcin. A haka na saba da don ina sauraron BBC Arabic Service, wato ɓangaren Larabci din na BBC. Har bangarori na Turanci irin su Focus on Africa duka bana bari ina saurara insha Allah.
Wato sai ka saurari wannan sashi na Larabci, ka ji yadda suka faɗi labari, ka kwatanta da yadda aka fassara shi da Hausa ko da Turanci.
Yawwa, a haka abun ya zauna a kaina insha Allah. Kuma abun mamaki har nake fassara Alkur'ani mai girma a cikin harshen Hausa. Na yi tafsiri har na shekara 3 a cikin harshen Hausa insha Allah. Har yanzu ana yi insha Allah.
To kuma baya ga Hausa sai wani harshe ka koya kuma ta hanyar rediyo?
Turancin nan da nake ji ɗaɗɗaya ɗin nan duka a hanyar rediyo ne. A lokacin bana ma jin Turanci nake buɗe Focus on Africa in ji. Wani lokaci a maimaita abun da haka da haka har na iya waɗannan harsunan insha Allah. Yanzu alal akallo ina jin harsuna kamar shi Larabcin da shi Hausan da kuma Shuwa Arab.
Oh, har da Shuwa Arab ma.
Har da Shuwa Arab. A wani makwabtanmu ina fahimtar su sosai.
To ka je ka koya ne ko irin abin nan ne da ake cewa zama da maɗauka kanwa kan kawo farin kai?
Ita su ɗin na ɗan zauna da su da yake a lokacin da muke garinmu banki.
To yanzu da yake ana sauraron BBC ta waya ko ta intanet, ka ɗan mazaya ga wannan ɓangaren shi ma?
Ni ba ni da karambani ta wannan ɓangaren. Kawai daga rediyo ɗin sai rediyo. Har yanzu ina da rediyoyi ya kai guda 3 a cikin gida. Duk abin da nake yi da na ga lokaci in ya kai ƙarfe 2:55 shikenan sai in yanke.
Na rana?
Na rana duk abin da nake yi. Kuma idan muka zo ƙarfe 8:25 zan yanke abin da nake yi don jin BBC.
Da safe fa?
Safe ɗin nan wani lokaci muna da karatuttuka.
To kamar waɗanne shirye-shirye suka fi burge ka a sashen Hausa na BBC?
Wato shirye-shiryen BBC ba abin da baya burge ni, amma ba abin da yake burge ni kamar amsoshin takardunku. Da yake duk wanda ka nemi tarihin shi, BBC lokacin da ma babu ci gaba kamar yanzu online da waye-waye da sauransu, tashi za su yi su nika garinsu su je su nema wanda ka neman su tattauna da shi su kawo maka labarin shi cikakke ɗin nan yana burge ni sosai. Kuma Tabakidi Taba Karatu shi ma yana burge ni sosai da yake yana sa ka nishadi. Kasan dan adam wani lokaci yana bukatan nishadi da nasuwa da nasar da hankalin shi da kwanciyar hankali. To in kana nema wannan sai ka saurari Tabakidi Taba Karatu, abin yana burge ni sosai insha Allah. Dukkaninku a rediyo nan ina ta jin muryoyinku, musamman ma tsofaffin ma'aikatan nan kamar su Ahmad Abba Abdullahi, su Suleiman Ibrahim Katsina, da su Aishatu Musa, da kuma irin su Soiba Ahmad, Nafisa Ahmad, Balkisu Labaran.
Sheikh Musa Muhammad Umar wanda aka fi sani da Bakura Addusawi da ke birnin Maiduguri na jihar Borno a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji cewar mummunar iska mai kankara ta haifar da ruwan sama a jihohin New Mexico da kuma Texas a Amurka kenan. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na mu tattauna wanda BBC Media Action Najeriya ke shiryawa.
Ku zo mu tattauna.
Wannan shi ne shirin mu tattauna.
To mai sauraro, ina maka barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na mu tattauna. Kamar yadda kuka sani, mu tattauna shiri ne da ke ci gaba da haska muku yadda taimako da kuma ƙarfafa gwiwa ga 'yan mata da ma matan aure matasa ke da matuƙar muhimmanci wajen rungumar fasahar zamani. A yau, za mu yi dubi ne kan yadda taimaka musu zai ba su damar amfani da wayoyinsu da ma sauran na'urori na zamani cikin tsaro da kwanciyar hankali. Kasance da mu don jin yadda tattaunawar za ta kasance.
Kuna sauraron shirin mu tattauna.
Sunana Sumayya Ibrahim Yusuf kuma ina tare da
Sunana Zainab Sa'idu Idris, ƙwararriya akan abubuwan da ya shafi ilimin mata tumbale a duniyar fasahar zamani.
Zainab, kusan zan iya cewa a duniyar da muke ciki a yau, za ki ga waya da ma sauran irin na'urori na zamani sun zama tamkar abinci ne da muke ci a koda yaushe.
Sosai.
Wato Zainab, abu ne da muke da buƙatar sa saboda yana buɗe mana ƙofar samun damammaki kamar yanzu a ɓangaren ilimi, inganta lafiya, wayewa, ke har ma da fannin irin tattalin arziki haka.
Kwarai da gaske, yanzu zan ce miki a duniyar da muka tsinta kanmu, fasahar zamani ya zama ba wai kyale-kyale ba ne, yanzu abu ne da ake buƙata. Zan ce miki kusan kowa yana buƙata domin ana abubuwa da dama da shi akan abubuwan da ya shafi koyon ilimi ko kuma neman tsaro. Idan har 'ya mace tana da daman samun na'urar waya a hannunta, za ta iya samun ilimi ingantacce ko ta fannin koyon sana'a da ma tallata haja, ke hadda abubuwan da ya shafi lafiyanta za ta iya dubawa duk daga cikin na'urorin wayanta. Yanzu ana amfani da na'urar waya wajen yin abubuwa da dama kuma ana yin abubuwa iri-iri da shi. So kin ga ba zai yiwu a ce wai waya ba ta da amfani ga 'ya mace ba, domin mun ga yadda 'ya'ya mata suke amfani da wayoyinsu, suke yin abubuwan ban mamaki da su, suke gina kansu, suke samun madubin dubawa waɗanda dai za su zama kaman waɗannan mutanen da suke hange daga sama har suke kwaikwayo domin su zama irinsu. So mun ga yadda waya ya taimaka ma 'ya'ya mata kuma har yanzu yana ƙara canja yanayin fahimtansu, yanayin mu'amalarsu a duniya, yana sa su kan kasance sun san me ke faruwa, ke har yana ba su daman tofa albarkacin bakin su akan abubuwan da ya shafi yau da kullum. So yanzu zan ba da misali kamar da irin manhaja da muke da su wanda yake taimaka mata wajen kula da yanayin al'adarsu na wata-wata. Wannan manhajan yana taimaka musu su san irin monthly cycle ɗinsu kwana nawa ne, sannan al'adarsu ma kwana nawa ne, idan ma suna da ciki yanda za su kula, duka a cikin manhaja ɗaya. Tun balle matan da suke jin kunya wani lokaci su je su tunkari likitoci da matsalolinsu kai tsaye. So irin wannan manhajojin suna taimaka musu domin su ɗan zanta da su daga dai mataki mai sauƙi-sauƙi. Da kansu manhajar zaki ga suna ba su shawarar su je wajen likitoci idan har suka ga matsalar nasu ya girmama sosai.
To amma Zainab, duk da waɗannan damammaki da muke da shi da kika ambata, da yawa daga cikin 'yan matan da ma matan aure matasa a cikin al'ummarmu a yau, samun damar amfani da irin waɗannan na'urori abu ne mai wuya a gare su, wanda kuma rashin ba su damar na iya kawo koma baya ta fannoni daban-daban wajen cin moriyar ita fasahar zamani ɗin. To ta yaya kike ganin ba su wannan damar yake da matuƙar muhimmanci domin ci gaban rayuwarsu?
So kin ga shi gina 'ya mace da kayan aikin fasahar zamani abu ne mai matuƙar amfani kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin yanzu a duniyar da muke muna son kowa, kowane jinsi kenan, ya kasance suna da dama kusan iri ɗaya.
Daman da namiji zai iya samu a ce ya zama matuƙin jirgi, muna son ita ma mace a ce tana da wannan daman da za ta iya tuƙa jirgi. So yawancin 'yan mata da suke sakandare haka zaki gansu da burarruka iri-iri, suna son zama abubuwa da dama, amma matsalan shine idan har ba su da kayan aiki, ba su da ƙwarewa na fasahar zamani, ba su da ƙwarewan iya amfani da na'urar waya da sauran dai na'urori da muke da su da suke taimaka mana wajen koyo, sai su ga har yanzu kaman kawai mafarki suke yi, abin ba zai taɓa zama gaskiya ba. Saboda idan suna amfani da shi na'urar waya zai iya ba su wannan daman su ga wasu 'yan matan irinsu a wani duniya ko kuma ma a duniyar da suke suna yin abubuwa irin nasu, kuma har suna cima wannan matakin da suke son su cima. So idan aka ba su dama aka nuna musu cewa za ku iya amfani da manhajoji, za ku iya amfani da fasahar zamani ya buɗe muku ido, ya nuna muku cewa ga hanyar da ya kamata ku bi wajen cimma burinku, sai ki ga abubuwa ya taho da sauƙi sosai. Yana ba su wannan independence, zan ce wani dogaro haka da za su iya yi da kansu, da ya nuna musu cewa ga hanyar da ya kamata su bi su samu wannan ilimin, ko kuma ma ya nuna musu hanyar da ya kamata su bi su samu wannan ƙwarewan da suke nema domin su cimma burukansu. So duk wannan abubuwan zan ce miki abu ne na kawai bayar da dama da ƙarfafa gwiwa. Idan har suka same shi, ba abin da ba za su iya yi ba. Kuma maganar gaskiya ma, in aka tsaya aka duba wannan abun, ita fa mace idan har ta ƙaru da ilimi, ba kanta kaɗai take ƙaruwa da wannan ilimin ba, iyayenta suna ƙaruwa da shi, al'ummanta suna ƙaruwa da shi. So sai kiga kowa da kowa ya ci albarkacin wannan ilimin da ta samu.
To Zainab, kin ce idan aka ba wa 'ya mace wannan damar, al'umma za ta amfana, iyayenta za su amfana, kowa da kowa ma za su iya amfana. Bari mu je ga wasan kwaikwayonmu da na gaba wanda yake da alaƙa da wannan batu da kika yi.
Ku zo duk mu tattauna domin mu san mafita. Mu taru mu tattauna domin mu san mafita. Shirin da na gaba wannan shiri ne na wayarwa. Mu taru mu tattauna domin mu san mafita. Sannan tare sannan za mu san matsalar kowa. Mu taru mu tattauna domin mu san mafita. Samar da na gaba na zuwa ne da faɗakarwa. Mu taru mu tattauna.
Ke Halima, dan Allah ajiye wayan nan. Koyaushe in kika ɗauki waya banda danne danne duba duba ba abin da yake yi, waya ta hana ki aiwatar da komai.
Amma baba, saƙonnin kawai fa da aka turo min nake dubawa.
Ba wannan ba haka ba ne. Kina da ɓata lokacin ki ne akan shafukan sada zumunta. Kuma kamata a ce yanzu kin mai da hankali akan karatunki.
Tom shi kenan baba.
To shadda ne leshi ne shadda leshi muna da shadda muna da leshi muna da hajiya atamfa za ki siya ne? Dan Allah zo ki duba muna da atamfa muna dan Allah kake wuce hajiya muna da atamfofi masu kyau har da kayan yara. Alhaji na kana kallo na shadda aka zo siya ne? A zo a duba Alhaji. Kai jama'a ka ma duka ɓata yawan bakin ka duk bakin ka ya bushe kana ta barari ko ta yin arziki ba wanda ya tsaya maka ballantana ma ka sami mai siya.
Ni kwa baba zan iya taimaka maka akan haka.
Ke da Allah can Halima. Kina ai ƙaramar yarinya da ke ta ya zaki iya taimaka mini?
Baba, ina tallata hajarka a shafukan sada zumunta. Masu so har suna tambaya ta ni kwa ina ba su amsa.
Me yake nufi Halima?
Baba, ai wannan shine ɗaya daga cikin manyan fa'idojin yanar gizo da kuma amfani da shafukan sada zumunta. Kaga za mu iya tallata kayan mu ga masu siye a ko ina yanzu. Ba lallai sai sun zo shagon mu siyan kaya ba. Lokaci zuwa lokaci ina tallata hajarka a shafukan sada zumunta.
Tsaya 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 yan nan ba a hankali Halima.
La baba gashi har na samu oda bar ka gani.
Kina nufin duk waɗannan ɗaya biyu uku huɗu biyar oda ce kika samu ta hanyar shafukan sada zumunta Halima?
Kwarai kuwa baba, ai baba ina ta gaya maka ina ta gaya maka ai wannan shine ƙoƙarin da nake ta so in maka kai kuma sai kai ta faɗa.
A a a a Halima ai faɗa daga yau ya ƙare. Bari ma an gaya miki har data zan dinga sa. Dan yanzu ma bari in ga idan ina da wasu 'yan canji. Ya kamata ungo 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 riƙe riƙe a sa data a sa data. Allah ya ba da sa'a a ci gaba a ci gaba.
Baba Halima, kana nan dai har yanzu? Ka makara ba ko dai yau ba za ka buɗe shago ba ne. A'a, menene?
Mama Halima, ya za ki ringa cewa na makara?
Wace irin makara kuma?
Mamaki nake.
Wallahi in gaya miki, ni ban san wannan wayar da yaran nan suke riƙewa haka take da amfani a cikin al'umma ba sai yanzu. Wallahi tallahi ni na daina tashi ina wahal da kaina ina buga sammakon wajen buɗe shago tunda Allah ya bani ya mai basira kamar Halima. Dan haka sai na sha bacci na more sannan zan dinga fita kasuwa.
Ni kam.
Halima, da gaske mana.
Wannan abun farin cikin wai ke Halima ya aka yi ne?
Babu komai mama. Kin ga fa kawai taimakawa baba da nake yi ta hanyar tallata kayansa a yanar gizo-gizo. Gashi yanzu muna ta samun oda da dama.
Haba, dole babanki ya ta murna ya ce ba zai buɗe shago da wuri ba.
Ai Halima, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban fahimci cewa taimako na kike ba. Tsangwamar da nake taimaki ina cewa kin makalkale waya ko yaushe. Ashe abin alheri ne?
Gashi nan dai ai ka gani tun da na ga kana ta murna.
Babu komai baba. Na san kana ƙoƙarin kiyaye rayuwata ne.
Gaskiya.
Kuma lokaci zuwa lokaci nake danna waya, ba ko da yaushe ba ne.
Allah sarki Halima, wallahi ban san cewa amfani da yanar gizo-gizo da kuma shafukan sada zumunta a cikin wannan waya yana da fa'idoji masu yawan gaske ba.
Gashi nan dai ka
Halima, Allah ya miki albarka. Ke yarinya ce mai basira, dole a dinga sa ido a kanki, amma tun da na ga inda kika dosa, riƙe wayan nan abin alheri ne a tattare da ke. Wallahi data ma ni zan dinga sa miki, kuma ina mai tabbatar miki da cewa ina alfaharin kasancewa mahaifinki.
Na gode baba.
Gaskiya baban Halima bana jin daɗin abin da kake yi. Ya za a yi a koda yaushe kai ta cewa eka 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 bayan gani ni ma.
Ke kuma kin cika ƙorafi.
A'a, ni fa dole zan yi ƙorafi.
To ki haƙuri.
Yan mu dai.
Halima irin Halima, Allah ya miki albarka.
Amin mama, amin baba.
Kuna sauraron shirin Mu Tattauna.
Mu tattauna.
Sabon salo.
To Zainab Kindeji, ko menene tunaninki game da wannan wasan kwaikwayo?
Gaskiya kam na ji Halima. Halima ta yi ƙoƙari sosai da har ta cire wannan tsoron ta nuna wa mahaifinta cewa amfani fa da na'urar waya da kuma shafukan sada zumunta ba wai yana nufin suna abubuwa mara kyau ba ne a wurin. Yana nufin cewa zaka iya tallata hajarka a wurin, zaka iya samun cinikayya sosai a wurin, kuma duniya ce mai girma da mutane 'yan mata ma za su iya gina kansu sosai a wannan sashen.
Kuma ni kin ga abin da ya birge ni, duk da a farko yana shakku kan cewa ba za ta iya ba. Sai gashi ta taimaka wajen bunƙasa sana'ar shi har ya samu ci gaba sosai.
Kuma ba ma sana'ar nashi kawai ba, har da ma ita kanta za ta iya samun damammaki sosai tun balle akan abubuwan da ya shafi ilimanta. Akwai damammaki sosai irin su scholarship ɗin nan akan same su duka a waya. Ita ma za ta iya gina kanta ta gina nata sana'ar duk a waya. Abubuwa da dama suna cikin wannan dai waya dai da muke tare da shi kuma da shi duniyar yanar gizo baki ɗaya. Kawai abin da mata suke buƙata a ba su wannan daman, a yadda da su, a ba su jagoranci kuma a ba su kulawa.
Da haka za su ci moriyar damammakin da ke cikin fasahar zamani.
Sosai.
Mai sauraro, abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Mu Tattauna na wannan makon. Kasance da mu cikin wannan tafiyar na ba wa 'yan mata da ma matan aure matasa damar amfani da fasahar zamani wajen gina al'ummarmu. Mu haɗa kai wajen ba su kariya, ƙarfafa musu gwiwa wajen amfani da fasahar zamanin don gina al'ummarmu baki ɗaya.
So don haka iyaye, malamai da shugabanni mu ƙara ba ma 'ya'ya mata ƙarfin gwiwa, mu ba su gudunmawa da kariya da suke buƙata domin gina kansu a wannan duniya ta fasahar zamani.
To Zainab, muna matuƙar godiya da kika amsa gayyatar mu kika kasance tare da mu a cikin shirin Mu Tattauna na wannan makon.
Ni ce da godiya.
Mai sauraro, mu kasance tare mako mai zuwa daga
Zainab Sa'idu Idris, sai wani lokacin kuma.
Sumaya Ibrahim Yusuf ke cewa sai an jima.
Shirin Tattauna kenan wanda BBC Media Action Najeriya ke shiryawa. To masu sauraro, don ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku. Ɗaya daga cikin labarin akwai wanda ke cewa 'yan majalisar dokokin jihar Kano 22 sun fice daga jam'iyyar NNPP. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa wanda ke cewa ko kun san abin da ya sa ɗan adam ke yin kuka? To sai ku leƙa domin ganin abubuwan da suke janyo ɗan adam yin ko kuma ɓarkewa da kuka. Wani abinci 'yan China, wato wani abinci da 'yan China, wani abinci 'yan China da ke sanya mutane gane-gane. To sai ku leƙa ku ga wannan abincin da kuma irin gane-ganen da yake sanya mutane yi. Abin da APC ta ce kan matsayin Wike a jihar Rivers shine babban labarin da ke kan wannan shafi namu.
Waɗannan da ma sauran labarai duka akwai a wannan shafin. Kuma duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya. Launu Usman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Baba nake cewa mu ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.